أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد السادات وكاشف الغمات ومنبع البركات والخيرات، مغلق أبواب النيران ومفتاح الجنات، خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى عترته الطاهرة وصحابته البررة وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Masu sauraro masu girma, ine mana sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Lahadi 21 ga watan uku, wato watan Rabiul Awwal, watan samun arzikin duniya da na lahira, sayyidul wara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a shekara ta 1447, haka yake ko? Wadda ta yi daidai da 14 ga watan 9, Septemba kenan, na shekarar 2025. A wannan rana, a daidai wannan lokaci, insha Allah za mu gabatar muku da siffar yadda ake bayar da aikin umra. A jama'a, aikin umra sunna ce mai ƙarfi ta sayyidul wara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda duk wanda Allah ya bashi dama, sarari da lafiya, ya raya wannan sunna, da halal janna, dan aljanna ne. Allah ya ciyar da mu. Jama'a, umra tana cika, tana tabbata ne da aiwatar da abubuwa guda biyar. Eh, guda biyar insha Allah. Na farko, mai umra zai fito daga gidansa yana mai addu'a da dukkan nau'in addu'ar da ta sauƙaƙa, amma mafificiyar addu'a a cikin fitarsa sanda zai baro gidansa, addu'ar da aka rawaita daga baki mafi girma mafi albarka, bakin ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sahbihi wa sallam. Wace addu'a ce? Ita ce kamar haka: bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Addu'ar fita kenan. To daga nan mutum ya jaddada ikhlasi, ya halarto da wannan babbar ibada gagaruma wanda zai bayar da lokacinsa da dukiyarsa, cewa duka dan neman yarda Allah ne, ba dan a faɗi ko a gani ba. Sannan kamar yadda muka faɗi a baya kaɗan, abubuwa biyar ne suka tattaro umra. Na farko, ko kuma kafin na farko, abinda zan ce kafin mu zo su daki-daki, mai umra zai harama ne a miƙatinsa, miƙatin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta ma kowane ɓangare na al'ummatai ko na garuruwan duniya. Sananne ne cewa miƙati ɓangare biyar ne. Miƙati, wuraren sanya ihrami a shiga aiki, to lallai guda biyar ne. Kowaɗanne mutane suna da kalar nasu miƙatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu, kuma daga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu fara da gari mafi albarka, mafi tsarki, miƙatin mutan Madina wanda za su yi harama a cikinsa, da su da tawagar da suke maƙota da su, ko inda dole sai sun biyo ta nan ne za su isa, miƙatinsu shi ake kira Zulhulaifa. A yanzu ana kiran Zulhulaifa da Abiyaru Ali, Abiyaru Ali alaihi salam. An fahimta yanwa? Miƙati na biyu shine Aljuhfa. Juhfa jama'a shine miƙatin mutanen Sham, a mutanen Egypt, Misra kenan, mutanen Maghrib, Morocco, abin da ya danna ya ƙasa. Yawwa, kamar Najeriya duka, duk muna cikin Juhfa ne jama'a. Mecece Juhfa? Ita ce Judda. An fahimta ko? Eh, duk Afirka ne. Sai miƙati na uku na gaba shine Yalamlam, miƙatin mutanen Yaman kenan, da su da wa'inda suke ta ɓangarorinsu duka a Yalamlam za su yada zango, su wanka, su sanya ihrami, su ci gaba da ibada. Yalamlam tana nan kudancin Maka kaɗan. Sai miƙati na huɗu, Ƙarnul Manazil. Ƙarnul Manazil jama'a shine miƙatin mutanen Najdu da mutanen Ta'if da wa'inda suke maƙota da su. An fahimta? Na kurkusa, garuruwa manya-manya da suke maƙota da su, duk manzon Allah ya canme su. Sai miƙati na biyar na ƙarshe shine Zatu Irqin. Zatu Irqin shine miƙatin mutanen Iraq, Baghdad kenan, Da kuma jihohin da suke kurkusa da su, duka za su haɗu ne su a Zatu Irqin. A nan za su yi wanka, su sanya ihrami, sai a nitsa a fantsama cikin ibadar Allah subhanahu wata'ala. Jama'a, kamar yadda muka yi ta faɗi, abubuwa biyar ne wanda umra take tabbata, take cika da su. An fahimta ko? Masha Allah. Mai aikin umra zai yi wanka a miƙatinsa, zai yi wanka na ibada, ba na soso da sabulu ba, wanka na tsarki, wanka na ibada, irin wankan da ake in za a ta yi juma'a, wankan gawa, wankan juma'a, wankan idi, wankan gama al'ada ko biki. An fahimta ko? To shi niyya ce kawai ta bambanta, amma duka aikin the same. Sai mu ce kamar mu mutanen yamma, mutanen Najeriya, za mu yi wanka ne a ina? A Juhfa, wato Jidda. Mu a nan za mu yi wanka, nan ne miƙatinmu. An fahimta ko? Yawwa, za mu sanya ihrami, shine zani da mayafi. Za mu fidda kafaɗar mu ta dama, kafaɗar dama za ta fita. In an tashi sanya wannan zanin, ta ƙarƙashin hammata za a fito da shi, sai kafaɗar dama ta bayyana. Shi ake kira al-idtiba'u. A kiyaye al-idtiba'. To, mun ji ihramin ɗa namiji, zani da mayafi. Ita kauɗiya mace fa, tufafinta ne na al'ada wanda ta saba sanyawa kullum, rijib jikinta. An fahimta ko? Kar ta sanya kuma abin da zai ɗauki hankali. Ba a kwalliya, ba a kwalliya, a kula da kyau, ba a shiga shiga mai ɗaukar hankalin 'yan maza. Ibada ce ta fito da ke, 'yar uwa, don haka sai a kula, a mai da hankali kan wannan ibada ta lokaci. In an koma gida, sai a tawa miji kwalisa da abin da ya sauƙaƙa, amma ba dai a nan ba. An fahimta? To, ga abubuwa guda biyar wanda da su ne umra take tabbata, take cika. Na farko shine a yin niyya ta hanyar sanya ihrami. Kana sanya ihrami, niyya ta tabbata. Sai ka ce me? Labbaika umratan, Allah na amsa maka a wannan aiki na umra. Sunnar Manzon Allah ce, ashe Allah ne ya sunnanta ta, ya maida ita sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Labbaika umra. Sannan sai ka ci gaba da ambatan talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Kai tai, kai tai, kai tai, ba kakkautawa, har sai in ka gaji ko kuma buƙata ta tsaye da kai, sai ka ɗan sarara. An fahimta ko? Ba za ka daina ba har sai ka je ka yi kwalli da ɗakin Allah, wato Ka'aba. Abu na farko ya gabata. Na biyu shine at-tawafu bil Ka'aba, zagaye ɗakin Allah Ka'aba, zagaye bakwai. Uku na farko, ko in ce zagaye uku na farko, an so a yi sassarfa gudu-gudu, amma ga maza. An fahimta ko? Kuma ana fara wannan ɗawafi ne daga Hajarul Aswad. Akwai layi babba, daga nan za ka ɗora ƙafarka, ka sa ɗakin Allah a hagunka. In ka dawo wajen layin nan ɗaya, in ka ƙara biyu. An fahimta ko? Wannan shine za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar a daidai Hajarul Aswad. Duk in ka zo, Allahu akbar. Ana fahimta ko? Duk sanda ka zo Hajarul Aswad, ka yi zagaye ɗaya. Za ka yi ta ambatan Allah, ka yi ta addu'a da kalar zikirin da ya sauƙaƙa, da kalar dukkan addu'ar da ta sauƙaƙa a harshenka a cikin wannan ɗawafi. Za ka dinga sumbantar Hajarul Aswad a cikin dukkan zagaye, ka ce Allahu akbar, sai ka sumbance shi. An fahimta? Ana fahimta ko? To, mutum zai shafi rukunul yamani da hannunsa, shine istilamur rukunil yamani, shafar rukunul yamani da hannu. An fahimta ko? Yawwa, in dama ta samu. In dama bata samu ba, shikenan, ka wuce kawai, ba shafar, ba sumbanta, ba nuni ma da hannu, kawai ka wuce in babu dama. An fahimta ko? Amma mutum in dai da dama, duk sanda zai wuce daidai rukunul yamani, to zai shafe shi da hannunsa. An fahimta ko? A daidai shafar rukunul yamani ɗin nan, mutum zai ce: rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Idan shafar rukunul yamani ya gagara daidai rukunul yamani, biya wannan ayar rabbana atina fid dunya zuwa ƙarshe. An fahimta ko? Kuma a kiyaye ɗawafi jama'a yana lalacewa ta hanyar warwarewar alwala, lalacewar alwala. Kayi zagaye biyu, uku, huɗu, kafin kai bakwai alwalarka ta lalace, kai hutu. To in ka canza alwala za ka lalo ɗawafi ne daga farko, kar ka ɗora daga inda ka tsaya. Saɓanin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shi za mu ji da ɗan bambanci. Ka gama ɗawafin ɗakin Allah zagaye bakwai, sai ka nufaci maƙamu Ibrahim, kai nafila raka'a biyu in ka samu iko. In cunkoso da rashin sarari bai baka dama ba, to sai kai wannan nafila a kowane wuri. Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'ar farko, Fatiha da qul huwallahu raka'a ta biyu. Jama'a sai me? Sai abu na nawa? Na nawa ne? Ana lissafi? Kamar na huɗu ko na biyar ne? To abu na gaba shine as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Manzo Allah ya ce abda'u bima ba da Allahu ta'ala bi, zan fara da abin da Allah ta'ala ya fara da shi. Inna Safa wal Marwa min sha'airillah. In mutum ya hau dutsen Safa, an so ya karanta wannan ayar in ya samu iko. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Sadaqallahu alazim. Kana akan wannan dutse na Safa sai ka ce Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana mai kallon alƙibla a wannan lokaci. Sannan sai ka hari ina? Sai ka hari dutsen Marwa. In ka je Marwa ka yi ɗaya, in ka dawo inda ka fara Safa biyu, in ka koma Marwa uku kenan, na bakwai zai zama a Marwa ne zaka kammala shi. Akwai milain guda biyu kwarra, wasu gilasai masu haske kwarra guda biyu. In ka zo wurin ana so a ƙara sauri sosai, amma shi ma ga ɗa namiji. Kan mace kandai kandai a ga tana gudu tana girgizar jiki, za ta ɗau hankalin maza. Almar'atu kulluha aura. Abu na gaba na ƙarshe jama'a shine alhalqu aw taqsir, ƙwalkwabo ko saisaye. An gama komai to sai a tafi a ƙwalƙwale kai, ko kuma in ba a san askin saboda ƙuraje ko wani abu, to sai a yi saisaye. Shine cikar aikin umra jama'a. Amma fa ƙwalkwabo ya fi tsananin lada, ya fi cincirin da lada. Ita mace ya za ta yi? Ƙwalƙwale kan za ta yi ko saisaye za ta yi irin na maza? A ta tattare kan ne gaba ɗaya, aka ce sai ta datse ƙadduru an mulatin, gwargwadon kan yatsa ɗaya, ɗan kan nan, yankan nan ɗaya. An fahimta ko? Wannan kenan. Sai maganar ziyarar Sayyidul Wara, manba'ul barakat war rahmat, sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul Wara alaihi salatu wassalam. Inda ake ziyarar ma'aiki jama'a shine mutum ya shiga da ado mai kyau da tsafta da tsarkinsa, ya shiga masallacin ma'aiki da ƙafarsa ta dama. A wajen shiga ya ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abawaba rahmatik. Mutum ya shiga sai ya sallah ta nafila raka'a biyu matsayin tahiyatul masjid. An so ka yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, ko wata sigar, domin duk salati ɗaya daidai yake da salati 1000. Duk aikin da kai ninki 1000 za a baka saboda girman mai wurin alaihi salatu wassalamu ali. Sai kai addu'a ga kanka da iyayenka da ahalinka, zuriyarka da dukkan musulmi baki ɗaya. Kuma dukkan abin da ka nema na alkhairin duniya da na lahira gare ka da iyayenka da ahalinka da zuri'arka da dukkan musulmi, ka roƙi Allah dan girman mai wurin, dan fuska mafi kyau a wurin sallallahu alaihi wasallam. Ka dinga kamun kafa da manzon Allah, dan shi zaka ce Allah ya maka, kai baka isa ba. An fahimta ko? Kuma kana mai shiga, kana mai lullubuwa da dukkan kalar natsuwa da dukkan kalar aikin ya kamata, tattara tunani da natsuwa, ka tafi a hankali izuwa sallallahu alaihi wasallam da kame sauti, ba a ɗaga murya.
Murya ƙasa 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 ƙasa. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl, izuwa ƙarshe. Doka ce ba a ɗaga murya, ƙasa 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 ƙasa. Sai ziyarar makabartar Baqi'a, a tai Uhud, dutsen Uhud, a je a ziyarci ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran shahidai. Akwai falala, akwai alkhairi. Ka ziyarci manzon Allah kamu ɗaya sai ka matsa. Sayyidina Abubakar kamu ɗaya, Sayyidina Umar, haka ake yi ko? Kana mai musu addu'a da gaisuwa da fatan alkhairi da kuma neman kamun kafa zuwa ga Allah da su. Jama'a, taƙaice a gurguje, wannan shine aikin umra. Allah ya amsa mana, Allah ya ciyar da mu mi ta zuwa, mi ta zuwa har mutuwa ta zo. Allah ka sanya kuma karatun ya zama karɓaɓɓe bainal umma. Allah ka sanya ya zama sadaka jariya gare mu da dukkan musulmi. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.